To, assalamu alaikum, barka dai da warhaka jama'a. Yanzu zan nuna muku yanda za ku yi, yanda za ku nemo landing page da contact page. Yanzu abin da ake so ka yi shi ne sai ka shiga wannan gun da ake kira Job SEO. Idan ka shiga Job SEO sai ka yi applying. Idan ka yi applying, ayyuka zai nuna kamar haka. To sai dai wanda ka ga dama ka shiga ka zaɓa, sannan za ka yi aikin. To ga shi nan kamar wannan na shiga, kun ga an ce ka nemo P proof, ka gane, kuma da landing page kuma da a contact page. To wannan dai ba wani abu ba ne na ba da jin ƙai ko kuma na wani wahala. Abin da ya rage maka kawai sai ka danna accept. Bayan ka danna accept, to sai ga aikin hakan ga shi nan kamar haka. Abin da za ka yi shi ne sai ka kwafo wannan link ɗin da kake gani kamar haka. Idan ka kwafo link ɗinka sai ka yi minimizing ka je wata browser ka da kake da shi. Ni na yi amfani da Chrome ko kuma ban san da wanda za ku yi amfani ba. Abin da ake so ka fara shi ne kafin ka nemo contact URL of the landing page, kafin ka nemo URL of the landing page da kuma URL of the contact page. Ana so dai akwai wasu ƙalubale da za ka bi wanda ba su da yawa. Sannan kuma ana so ka nema P code. A cikin dai bayanin da aka ce a cikin aikin abu uku ake so ka nemo. Na ɗaya shi ne ka nemo URL of the landing page, na biyu kuma ka nemo URL of the contact page, sannan kuma ka nemo P code. To abin dai duk ba wani wahala ba ne gare shi. Yanzu abin da za mu yi shi ne mu je, abin da ake so mu yi shi ne sai ka je browser ka, ka kwafo link ɗin da suka baka a ta sama yake. Ga shi nan shi ne link ɗin da ya fara daga tech don maka circle ɗinsa, ga shi nan. To za mu kwafi wannan link ɗin da na yi circle ɗinsa ne, za mu kwafi link ɗin da na yi circle ɗinsa ne sai mu kai mu can browser da za mu yi browsing da shi. Yanzu za mu yi minimizing, ina browsing ne a Chrome ne. To na ɗaya abin da za ka yi shi ne kafin ka fara wannan aikin ka tabbatar da ka yi clearing caches da cookies na wayanka. To yanzu ga shi nan za mu yi clearing data namu, ma'ana za mu yi clearing ɗin browser history da cookies and caches saboda ya ba mu damar yin aiki mai kyau. Saboda idan ba mu yi clearing cookies da caches ba, wanda yake ba mu aikin ba mu iya musu aiki zuwa nan gaba saboda shi ma ba za a biya shi ba. Yanzu mun yi clearing browser history da cookies da caches. Yanzu abin da za mu yi shi ne sai mu kwafa link ɗin namu a nan. Ɗin namu a nan. Bayan mun sa link ɗin namu a nan sai mu shiga baya mu shiga link ɗin. To idan ya buɗe, abin da ake so shi ne za ka ga wani gu da aka rubuta read more. Sai ka taɓa wannan kan read more ɗin gaba ɗaya. Idan ka taɓa kan read more ɗin nan zai nuno maka hint ɗin website ɗin a ta sama a search bar. Ma'ana wannan shi ne search bar, wannan abin kamar zero, ga shi nan hint ɗin website ɗinmu ya nuno mana. To sai mu shiga website na farko ko kuma na biyu, duk wanda muka shiga daidai ne. To mun shiga website na farko. Bayan ka shiga website na farko kuma abin da za ka gani, za ka ƙara ganin hints title na website guda article guda ɗaya da article suna da yawa. Amma za mu iya shiga article na farko, amma ko wanda ka shiga daidai ne. Za ku ga articles ɗin da yawa, amma za mu shiga articles na farko. Yayin da muka shiga articles na farko sai mu yi scrolling zuwa ƙasa, za mu ga next post. Idan ka ga next post sai ka ƙara dannawa, za ka ta danna shi ne har sai ka ga gun da aka rubuta complete here to see the, sai ka ga aka ce, sai ka ga inda a wajen rubutu aka nuna P code. To za mu ta dannawa ne har sai mun ga gun da za a rubuta P code. To za mu ta danna next, kar ka gaji da danna next. Yawanci dai abin da za ka ji bai wuce feji 10 ba ne zuwa 9 za ka samu wannan abin da ake kira da P code. Yawwa, kun ga P code ga shi nan. To ga shi nan mun samu P code, amma kuma P code bai bamu code ɗin ba. Ya za mu yi ya bamu code? To abin da ake kira shi ne kafin P code ya bamu code sai mun nemo URL of the landing page, sai mun nemo URL of the landing page da kuma URL of the contact page. To shi ne sai mu ƙara komawa, kaga P code ɗinmu dai bai nuna ba. To yanzu abin za mu yi shi ne sai mu shiga wani abu da ake kira ADS talla. A website ɗin kana browsing in ka ga wannan abin da na yi circle, wannan mai kama da times ɗin nan da wannan, ko kuma ka ga wani banner kana browsing, to shi ne ake kira da ADS. To sai mu yi clicking kan wannan banner, kun gan sa? Ga shi nan a ta sama da ta ƙasa ake samun irin wannan banner. To sai mu taɓa kan banner. Idan muka taɓa kan banner zai buɗe mana.
Yana buɗewa, to link ɗin farko shine URL of the landing page. Link ɗin farko shine URL of the landing page. To na kwafo, za mu je mu sa shi a gun. Mun sa shi, kun ga shi ƙarshen URL of the landing page yana ƙarawa daga WPE ko kuma WCE ko kuma WCB, yawanci a haka yake ƙarewa. Yanzu sauran mu URL of the contact page. Sai mu ƙara komawa website ɗin mu duba da muka kwafo URL of the landing page, a ta ƙasa ko a ta sama za mu ga gun da aka rubuta contact. Kun ga gashi nan gun nan an rubuta contact, to sai mu taɓa kan contact ɗin, mu shiga kan contact ɗin mu ga me zai bamu, mu kwafo link ɗin kai, sorry. To idan muka shiga sai mu kwafo link ɗin, sai mu kai shi a can URL of the contact page. Oh, yau kun ga gashi nan mun sa shi a URL of the contact page. To saura me? Saura P code. Tunda mun nemo URL of the contact page da URL of the landing page, abin da ya rage mana shine mu koma baya zuwa asalin normal website ɗinmu, sai ta danna back button ɗaya, mun ƙara komawa. To yanzu zai dawo da mu asalin website ɗinmu gun da ya nuna mana P code. Sai mu je mu ga ya P code ɗinmu ya canza ne ko kuma bai canza ba. Bismillahi. Yawwa, kun ga masha Allah, ga shi nan yanzu P code ɗinmu ya canza. To abin da ake buƙata kenan, target ya yi. Sai mu kwafo wannan P code ɗin namu nan. Sai mu kwafo P code ɗin namu nan daga kan PW, sai mu copy mu je mu kai shi a wajen P code, gidan daren P code. Ga shi nan, shi kenan. Haka ake so ka yi aiki. Idan ka yi aiki irin wannan, to gaskiya aikinka ya yi daidai, masha Allah. To a bi mu bidiyo na gaba ko kuma a mana subscribing, kuma a gayyato mutane su mana subscribing. Masha Allah, mun gode muku gaba ɗaya. Sai anjima.